Babu wanda ke da haƙƙin shi kare rayuwa da dukiyar mutane irin shugaban ƙasa. Saboda ko gwamna ba shi da iko shi ba soja umarni su je su yaƙi 'yan ta'adda, amma idan shugaban ƙasa ya ce kai yau abin ga ina so a dakatar da shi, wallahi za a dakatar da shi. Shugaban ƙasa shi ke da yuƙa da dama na kare rayuwa da dukiyar al'umma. Duk tashi tashi hankulan gaba su yi ƙarin gwamnati ba. Idan zaɓe ya zo da mu za a yi amfani mu yi zaɓe. To a nuna muna da muhimmanci a kare rayuwarmu da dukiyarmu. Sunana Ɗan Asabe Mai Fata, ina magana da ke daga Yauri Local Government.
Ta jihar Kebbi. To, Ɗan Asabe, mun ji labarin Lakurawa a daren Lahadi wayewar safiyar Litinin sun isa wasu ƙauyuka kuma har sun yi kone-kone. Menene abin da yake faruwa?
Eh, to magana na gaskiya, jiya sun shiga wani gari da ake ce ma Kalkami nan tsallaken ruwa. To abubuwan da aka aikata garin nan gaskiya abubuwa ne na asha, abubuwa ne marasa daɗi, sun yi kone-kone, sun kashe mutane, magana na gaskiya. A garin Kalkami kenan. Sannan bayan wannan aika-aika a garin Kalkami sun je wani gari da ake ce ma Dabe, garin Kambari ne. Shi ma abin da suka aikata a Kalkami shi suka maimaita a wannan gari na Dabe. An yi kone-kone, sun kashe mutane, sun kona amfanin gona, babu abin da suka bari garin nan. A yau da safe sai na kira wani abokina da ke wani gari da ake ce Kawara. Tunani na sun ji labarin abin da ya faru Kalkami da Dabe. Da yake ce mini a halin yanzu wallahi ga yanan saman tsauni da shi da iyalan. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yake ce mini ai bayan an gama wancan aika aika na Kalkami da Dabe, yanzu haka da nake magana nan da kai suna cikin garin Kawara, sunan garin Kawara. Kuma ya tabbata mini ya ji ana halbe halbe kuma sun sama garin wuta. Yanzu nan da nake magana ga kai.
To yanzu ina fahimta kenan a cikin daren jiya kaɗai sun kai hari ne akalla a ƙauyuka uku a nan Kebbi.
A Kebbi ƙwarai da gaske, yau kuma ga da gari ya waye kuma sun shiga, yanzu haka da kake maganan gadani suna cikin garin Kawara. Wallahi nake gaya maka abubuwan da babu daɗi, magana na gaskiya.
To akwai wani bayani da kuke ji daga jami'an tsaro ko ɗaukin da ake kaiwa domin ganin an dakatar da ayyukan na Lakurawa?
To wanga magana da nake da kai yanzu ga ba a wuce minti 5 ba na ga jirgin soja yana yawo sama. Ban sani ba can za su kai ɗauki ko a'a, wallahu alamu. Amma lalle na ga jirgin soja ya sauko kasa kasa, tun wanda ke cikin garin ya wuri ya ga wannan jirgi. Amma can za su kai ɗauki, ina za su je wallahu alamu.
Wane yanayi ake ciki yanzu kenan?
A yanayin da ake ciki suna nan suna barin gari suna shigowa ya wuri. Don na kira wani yaro da ke ga wani gari can Benuwa, yake ce mini ga sunan za su shigo garin Yawuri, saboda ba a je garin nasu ba, amma gudun kada abin da ya faru ga makotansu ya same su shine suke so su shigo garin Yawuri domin su tsira da rayuwansu.
Dan sai Mai Fata, a al'ada kamin 'yan bindiga ko ƙungiyoyi irin wannan su kai hari sukan gabatar da wasu buƙatu ga al'umma. Akwai wasu bayanai da kuke da shi ko buƙatu da kuka ji sun taɓa gabatar ma wa'annan ƙauyukan kamin kai wannan harin?
Babu wasu bukatu, amma ina gaya maka kwana 2 zuwa 3 da suka wuce ana ganin su ba su ce ma kowa kala ba. An ga inda suka yada zango, ana tunanin kila suna neman hanya ne su fita. Wallahi an gan su, ashe suna nan suna shirin su aka ma mutane ne. Don wani lokaci za su shigo gari da bindigogin su su sai abin da za su sayi su fita. Wani lokaci ma za su kwana 2 ga gari ko kwana 3 suna wa'azi a masallatai. Shi ba kawai da ya ga mutum mai bindiga, har dai waɗannan mutane ba ƙananan makamai ke hannunsu ba. Bindiga ne na zamani mai da mai jigidar da mashin gun. Bindigan da za ka gani wurin su ma jami'an tsaro ma ba su da wannan bindigogin.
To wayanni agidu ne suke yaɗawa a lokacin da suke wa'azukan nasu?
Eh to magana na gaskiya ni ban taɓa sauraren su ba, amma wa'azi suke yi suna cewa su ba 'yan ta'adda ba ne, su musulmai ne mutanen kirki, magana na gaskiya.
To yanzu menene buƙatar ku a daidai lokacin da wannan abin yake ci gaba da tafiya?
Buƙatar mu shine babu wanda ke da haƙƙin shi kare rayuwa da dukiyar mutane irin shugaban ƙasa. Saboda ko gwamna ba shi da ikon shi ba soja umarni su je su yaƙi 'yan ta'adda, amma idan shugaban ƙasa ya ce kai yau abin ga ina so a dakatar da shi, wallahi za a dakatar da shi. Shugaban ƙasa shi ke da yuƙa da dama na kare rayuwa da dukiyar al'umma. Muna so kamar yadda shugaban ƙasa ya kula da abin da ya faru a jihar Plateau don ya je ya jajanta musu abin da aka yi. To mu ma muna so shugaban ƙasa ya zo jihar mu ta Kebbi ya jajanta mana waɗanga abubuwa da suke faruwa. An yi ɗaya, an yi babu iyaka, shugaban ƙasa bai zo ba, magana na to muna so ya ɗauki matakin da ya ɗauka a jihar Plateau, mu ma shi kawo mana ɗauki. Kuma muna so wanga abu don Allah don Annabi bai dai ƙarfin gwamnati ba. Duk tashi tashi hankulan gaba su yi ƙarfin gwamnati ba. Idan zaɓe ya zo da mu za a yi amfani mu yi zaɓe.
To a nuna muna da muhimmanci a kare rayuwarmu da dukiyarmu. A nuna muna da muhimmanci, ba sai ran zaɓe a zo ana ma mutane daɗin baki ba. Ga mutane ana kashe su, ana amshe dukiyarsu, amma gwamnati ta kawo idanu ta zura. A ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka.
ATS Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.